Kuma sai a zo a haife shi. Lokacin da aka haife shi, zai zo duniya hannayensa a riƙe haka, wai alkawari ya riko ma Allah. Duk jaririn da ya zo duniya, ka duba za ka ga hannunsa a dunkule ke, wai alkawari ya yi ma Allah, duk abin da aka ce sako ne, ya rantse ba zai yi shi ba. To da kaji jariri ya fasa kuka, to shedan ya kawo masa ziyara. Kana jin yayi kukan nan, to wallahi shedan ne ya zo wurin. Kuma tun daga ranar kun fara artabu da shedan sai ran da za a tsaga kabari a saka ciki. Allah ka samu cika da ita. To daga nan kuma haka kuma za a ci gaba da tafiya. In an haifi yaro, ana ta murna ya zo duniya, a zo a ci gaba da reno. Dan wuta ne ko dan aljanna, Allah ya bar makansa sani, amma dai a rubuce abin yake. Dan shi mala'ika tambayan da zai yi na ƙarshe da wannan maniyin a hannunsa, cewa zai: Ubangiji, a ina zai mutu, a ina za a mai kabari? Sai Allah ya ce zai mutu a gari kaza, za a mai kabari a wuri kaza. Shine idza qudirat maniyatuhu bi ardin falaysa yamut min al ardin siwaha. In Allah ya ce ga inda zaka mutu, to baka isa ka canza wuri ba. Yanzu wani talaka ne, talak yana asibiti kawai, sai wani babban mutum ya je ce: kai, wannan ya kamata a kai shi India. Can aka rubuta. Bai da komi, kana da biza? Ce ni ba ma san me ake cewa biza ba. Haka za a je a yi biza, a hada kuma a kai can. Yana rasuwa, in kasan ina yake, to can dai za a je a yi. To a lokacin da Allah ya ce ga inda zai mutu, ga inda za a mai kabari, sai mala'ika sai ya ɗebo ƙasan kabarin, sai ya cuɗanya da mani, sai ya kai cikin mahaifa ya aje. Shine faɗin Allah: min ha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Barakallahu fi. Allah ya ce min ha khalaqnakum, da ƙasa muka halicce ku. To kaji inda ƙasa ta shigo cikin halittar mu. Kuma Allah ya ce cikin ta za mu mai da ku, kuma cikin ta za mu sake tayar da ku wani lokaci daban. Allah akbar. To dan adam kenan. Haka zaka da Rabi'atul Adawiya tana: idza niltu minkal wudda fal kullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turab. Allah, in dai kai ka so ni, in dai kai yadda da ni, Allah, kowa ma ya ƙi ni, don duk wanda yake tafiya a bayan ƙasa sai ya zama ƙasa. Duk wanda kaga yana tafiya a bayan ƙasa, to wallahi albishirinsa la farka an tagullahu dahiyatun aw ablahu aw mu'sirun aw mallahu mulkun ka mulki tubbai. Ahallahu baitul bila wa manzilil qafaril hala wa mawridi safaril ula wa lahikil muttabai.
Ƙara lafiya.
Ya mafazal muttaqi wa rifa abdan qadauki su'ul hisabil mubiki wa haula yawmal fadai. Wanda duk ya ji tsoron Allah, to shi ya ci riba. Wanda duk ya taka mutane, to shi kuma ya jira haɗuwansa da mahaliccin shi. Amma dai ana gaya maka duk abin da za ka yi, to ka yi taka tsantsan. Alkhairi za ka yi, ka yi ikhlasi, Allah ya karɓa. Sharri za ka yi, ka kalli baya, ka kalli baya, me zai biyo baya? Dan man fa'ala ma sha'a laqiya masa. Duk wanda yake yin abin da ya so, to wallahi sai ya ga abin da bai so. Don haka waɗannan annabawa in suka roki Allah ya ba su ɗa, sai su ce Allah ɗan kuma shiryayye. Saboda matsalan Allah ya baka ɗa ba shirye ba, shi ma matsala ne. Ko kun san baban Fir'auna musulmi ne? Fir'auna wannan na Annabi Musa, kuna da labarin uban Fir'auna musulmi ne, kuma malami ne. Ya yi addu'a Allah ya bashi ɗa. A ƙarshe ya hasala ya ce Allah ka bar ɗa ko kafiri ne. Sai Allah ya bashi Fir'auna. Ya bashi kafiri ko ya bashi? Ko kafiran sun san Fir'auna kafiri. Kaga irin su Imru'ul Qais da suka shahara yana wa illa sama'u wal biladu wa rabbana wa ayyamuna ma'dudatan wa layaliya alam tara anna Allah ahlaka tubai wa ahlaka Nu'man bin Adin wa Adiya wa ahlaka dha qarnayn min qabli ma tara. Sai ce wa Fir'auna jabbara. Sai ka kan Fir'auna sai da ya sara mai, dan ya san shi Fir'auna ko a kafira a gaban su. Sai ce wa Fir'auna jabbaran daga wan najashi. To kaga shi fa wanda yake faɗin wannan shi ma kafiri ne. A kafirin shi ma ya isa matuƙa. Imru'ul Qaisi ai shi ko a kafirin shi ma babban ne.
Kuma bai barin bashi. In ka kashe mai ɗa, sai ya kashe maka. In ka kashe mai aboki, sai ya samu abokinka ya kashe. Da haka za ka ji ranar da ya je, ran da aka kashe mai wani aboki, ya ce to daga yau na har shi dama giya yake sha, bai da abin sha wanda tafi giya. To da aka kashe mai aboki, da ya ɗauko fansa sai ya ce halalliyal khamru wa kuntum ra'an an shurbiha fi shughulin shagil, al yawma usqa ghayru mustahqibin isman min Allah wala waqi.
Na'am.
Yau kan zan sha giya, amma dai ba wata matsala, ya ce saboda na ɗauko fansa. Subhanallah. To kaga duk kafircin da suka yi, amma sai da suka jinjina masu Fir'auna.
Subhanallah.
To kuma jama'a, Fir'auna duk kafircin sa, ta addu'a aka same shi. Allah ka ban ko kafiri ne. Da haka in za ka yi magana ma Allah, baka sani ba, wataƙila ranar ne ta ƙarshe, kuma ranar da ijaban take. Don haka ka roƙi Allah, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba.
Na'am.
Kama qala alaihi salam, annabi ya ce ku roƙi Allah kuma ku sakankance lalle zai biya muku buƙata.
Na'am.
To Allah ka biya mana buƙata. Da haka ya ce waja'alhu rabbi radiya.
Na'am.
Allah kuma ka sa dan da zaka bani wanda kake yarda da shi.
Na'am.
Wannan shine ƙarshen labari.
Na'am.
Shine ƙarshen labari. Shi Annabi Zakariya yana fatan Allah ya bashi na ƙware, saboda shi ma na ƙware ne.
Na'am.
Shi ma na ƙware ne. Dan idza sa'a fi'lul mar'i sa'a zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu. Lokacin da mutum ya zama mutumin banza, sai ga kowa ma na banza ne. Amma lokacin da mutum ya zama na kirki, to zai dinki kyautata wa bayin Allah zato.
Na'am.
Zai dinki kyautata wa bayin Allah zato. Wanda a yau shine abin da ba mu yi. Ana karantar da mu kyautata zato, amma kuma sai kaga yau gaba ɗaya sai dai muna na zaton shi ya fi yawa a yamu yamu. Yana daga addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana Allahumma inni a'udhu bika min halilin makirin aynahu tarayani wa qalbuhu yar'ani, in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan adaaha. Allah ka tsare ni da mugun aboki. In ya ga na yi sharri sai ya faɗi, sai ya watsa ma mutane, amma in ya ga na yi alkhairi bai faɗi. To fa jama'a, wannan addu'an ba ta wasa bace.
Na'am.
Samun abokin na kware aiki ne.
Subhanallah.
Baka da su Imru'ul Qais suna cewa kazalika jaddi ma usahibu sahiban minan nasi illa khanani wa tagayyara.
Na'am.
Ban duk wanda na riƙe sai in ga tubalin toka na riƙe. Da haka zaka daina ce maka adawal balidi ila jalidi sari'atan kal jamri yudau fi Ramadi fa yuhmal. In zaka samu abokin sai ka yi addu'a. Maganan ba ta wasa bace. Wanda shi alherinka kawai yake gani, ba sharrinka ba. To ƙwaya nawa ne? Saboda mafi yawa zukatan namu ba su da kyau. Ba su da kyau. Yanzu munafiki in ya biyo ga majalisa sai ya saki kalma ɗaya, sai ta dama maka lissafi gaba ɗaya. Kana iya zuwa ga wuri kai sallama, gaba ɗaya ake karɓa maka sallama. Ka rasa gane da wasu kalmomi suke amfani.
Na'am.
Ko kana da wani mai gida ka samu shiga yadda ya kamata, na zuwa kawai sai saka masa wata kalma, shikenan. Kadiba yanzu ka gani, neman aure wannan kana yi, sai wata mata daga anguwanku ta yi shiga, ta shiga har gida. Na ji an ce kamar wani yana neman aure nan gidan, amma fa kar a ci a baki na aka ci. Sai mu ci Allah ya sawwaka. Hajiya, ya aka yi? A'a, wallahi baki na da goro, kar a ci a baki na.
Na'am.
Kaji, kaga waɗannan duk jikoki ne na su ɗan Ubayu. To har gobe har jibi alakan tana tafiya tare. Da munafukan jiya da na yau sun yi kamanceceniya.
Na'am.
Da kafiran jiya da na yau sun yi kamanceceniya. Haka nan muminan yau da na jiya sun yi kamanceceniya.
Na'am.
Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil maqarini yaqtadi. Da haka gaskiya ne. To su annabawan Allah da bayin Allah na kware duk za su yi abu sai su roki Allah ya ba su na kware ko mai albarka.
Na'am.
Allah ya ba su ɗa na kware kuma mai albarka. In mace ce ya kaso sai ya roki Allah ya bashi mace ta kware mai albarka.
Na'am.
Da fata an gane wannan. To don haka duk abin da za mu rinki roƙon mai albarka, Allah ka ba mu masu albarka.
Amin.
Na'am. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce qala rabbi ij'al li aya. Ma'ana shi Annabi Zakariya sai yake cewa Allah to ka nuna mun wata alama ta cewa zan samu wannan, ai alamata ala hamli imra'ati, cewa matata za ta samu juna biyu.
Na'am.
A nuna mun wata aya da zan tabbatar. To ahlan wa sahlan, jazakumullahu bi khair. Ahlan wa sahlan. Na'am. To na'am, ya ce Allah ka nuna mun wata aya da zan fahimci cewa iyalina ta samu juna biyu. Allahu akbar. To a nan kuma Allah zai nuna masa aya. Qala, sai Allah ya ce da shi ayatuka Alaman da zan nuna maka, Allah tukalliman nasa salasa layalin sawiya, wato kar ka yi magana da mutane kwana 3, salasa layalin, tsawon kwana 3, ai bi ayyami haka ma fi Ali Imran salasati ayyam illa ramza. Sawiya kuma kwanakin a jere. Kalmar cewa sawiya sai zama hali ne daga fa'ili na mai magana.
Na'am.
To shikenan, yanzu alaman da ake so a nuna masa, ya kama bakin sa ya tsit tsawon kwana 3, kare ce kala ba kowa. Da aka ga wannan ɗabi'a ce ta wasu al'ummomi da suka gabace mu. In Allah zai ba su wani abu, sai ya nuna musu ga abin da ya. Ka misali, zamanin Annabi Isa, wani mutum ya ma Allah da'a. Sai aka ce wa Annabi Isa, to wannan mutum ka gaya masa Allah ya mai garanti addu'a uku duk ya roƙa za a karɓa. Sai ce ma Annabi Isa yana godiya, ya zauna cikin gida yana ta nazari. Sai matansa ta ce, yau na ga kana ta nazari, me ya faru ne? Ce ai kaji kaji kaji. Sai ce a matan ta ce, to shawaran da zan baka, ka roƙa mun guda, ka roƙa ma kanka biyu, don ka gani a kusa da kai. Ya ce mata, to ba komai, me kike so a roƙa miki? Ta ce kyau, kyau kawai nake so. Shikenan sai aka roƙa mata kyau. Ai ko sai ga kyau malam, kyau fa ba fa na wasa ba, gari gari ake zuwa kallon ta. Wani babban basarake da ya ji labari sai ce a zo da ita. Ce ai ba na irin waɗannan mutanen ba. Yana ji yana gani aka ɗauki matan nan aka miƙa ma wannan basarake. Sai ce to Allah, har yau dai akwai saura biyu. Ya ce to Allah, na roƙe ka kamar da ita biri. Biranya ake cewa. Ya ce Allah ka mai da ita biri. Kawai tana gidan basaraken na malam, safiya ta sai ga Allah ya jirkita halittar. Ai malam, nan fadawa suka rakota da bulala ta fita. Sai ta dawo ma tsohon mijinta. Sai ce to Allah, har yanzu dai akwai saura guda, a damun da ita matata amma irin ta da. Kaga wannan sai zama ai ga addu'a uku sun tafi a kaga ya zama ba wani amfani da to shi yasa duk abin da zaka roki Allah kuma ka roke shi amfanin abin. Allah yana iya baka abin kuma baka samu amfanin sa ba. Yanzu misali, mutum nawa kake fatan ya samu ya ci zaɓe, amma in an ci zaɓen nan ku ne farko, ku ne loman farko da za ku sha wahala. Waɗanda suka yaƙe shi iyakan yaƙa sai su zama su ne kuma farkon lamba wajen saurari. Sai zama su ake buɗe ma ƙofa ana ganawa da su. Eh, saboda ka san wannan ɗabi'a ce ta mutum. Kai abu ya ce maka to ai ku dama namu ne, me za mu ci muku? Ai ku ba mu da matsala da ku. Amma su wani kaga yanzu dole mu yi ƙoƙari mu jawo su dan a sulhunta. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ɗabi'a ce ta ɗan adam. Dan haka duk abin da za mu roƙi Allah, mu roƙi Allah mai amfani. To shikenan sai Allah ya sa albarka cikin abin kuma sai a ci riba. Allah kai mana muwafaqa. To subhanahu wataala ya ce fa kharaja ala qaumi.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Allahu Akbar. Allah saka da alheri.
Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab, sai ya fito wajen mutanensa daga ɗakinsa na masallaci. Ɗaki ne wanda ake sa baitul qanadi, wanda ake sa fitilu da kayayyakin masallaci. Wa kanu yantaziruna fatahu li yusallu fihi bi amrihi ala al'ada. Wato suna jiran ya buɗe ɗakin dan a zo a gaida shi irin gaisuwan da aka saba yi ga al'ada, shi Annabi Zakariya. Fa auha ilaihi, nan take sai Allah ya mishi wahayi an sabbihu bukuratan wa ashiya, cewa ya ta tasbihi safiya da maraice, ai awailan nahar, wato farkon rana kenan, wa awakirahu ala al'ada, da kuma ƙarshen yini bisa ga al'ada yadda ake. Fa alima bi man'ihi min kalamihi hamalaha Yahaya, ko kuma hamalaha bi Yahaya. Wannan isharar da aka ce kare magana kwana 3 kuma ya cika shi, kawai sai aka bashi labarin an samu cikin Annabi Yahaya. Wa ba'da wiladatihi bi sanatayn, bayan an haife shi da shekara 2, qala ta'ala lahu, shi Annabi Yahaya yanzu shi mahaifinsa an yi mai alkawari kuma Allah ya cika alkawari ya bashi da.
To bayan an haifi Yahaya da shekara 2, annabi Yahaya, sai Allah da kansa ya ce masa, ya Yahaya, ya kai Yahaya, khudhil kitaba bi quwwa, ka riƙe wannan littafin na Attaura da ƙarfi, ana nufin bi jiddin wa ijtihadi. Wa atainahu al-hukma sabiyya, Allah ya ce mun bashi hukunci tun yana yaro, ibnu salasa sini, yana da shekara 3 a duniya Allah ya bashi annabta. Kaga wannan wani iko ne na Allah. Wa hananan min ladunna, Allah ya ce wannan rahama ne daga wurin mu, ai min indina, daga wurin mu, wa zakata, kuma wannan mun yi haka ne don mu ƙara tsarkake ka, sadaqatun alayka, wato dan mu yi sadaka a kanka. Wa kana taqiyya, annabi ha ya kasance mai tsoron Allah. Ruwaya annahu lam ya'mal khati'atan wa lam yahimu biha. Riwaya ta tabbatar annabi ya bai taba samu Allah, bai taba nufin zai samu Allah ba har ya koma ga Allah. Wa barran bi walidayhi, mai nagarta ne ga mahaifansa, ai muhsinan ilaihima, yana kyautata musu gaba ɗaya. Wa lam yakun jabbaran asiya, shi bai kasance wato jabberi ba mai sabon Allah, asiyan li rabbihi, mai saba ma ubangijinsa. Annabi Yahaya, Allah madaukakin sarki ya ba annabi Zakariya annabi Yahaya. Annabi Yahaya da annabi Isa ibnai hala, dan wa da kani ko kuma ya da kanwa. Don haka za ka ga rayuwarsu ma tana tafiya tare, kamar yadda nan gaba za mu faɗi cikin tafiya insha Allah ta'ala. Shi annabi Yahaya nan ya kasance bawan Allah mai da'a ma Allah, kuma bai da aiki sai wa'azi. Akwai wata mata wanda Allah ya fitine ta da kyau. Akwai wani basarake da yake ƙoƙarin ya yi zina da ita. Sai annabi Yahaya je same ta, ya mata nasiha, ya ce ki ji tsoron Allah, kar ki aikata abin da Allah ya haramta. Shi ma basaraken aka je aka mai nasiha. To daga ranar matan nan ta kullaci annabi Yahaya. Ita ta wayi gari cewa take duk wanda yake so ya kai ga jikinta ya kashe mata annabi Yahaya. To sai ta haɗa kai da wani ɗan ta'adda, ya ce in na kashe shi zaki ban kanki? Ta ce na aminta. Kawai sai ya sa takobi ya sa da kan annabi Yahaya, ya sanya mata kan cikin tasa, sai ya kawo mata, ya ce ga kan annabi Yahaya. Ai tana kallon wannan kan shikenan, ba ita ba da ita da shi da ya kisan kan da zuriyarsu gaba ɗaya, a ranar Allah ya shafe su cikin ƙasa. Annabin Allah irin annabi Yahaya. To shine suka yi masa irin wannan saboda ya yi wa'azi akan a bar saba ma Allah. Kuma wannan sunna ce ta magabata gaba ɗaya. Kafin su kashe shi sun yi ta ɗaure shi gidan yaki, ya shiga gidan yari ya fito, ya shiga ya fito ba adadi. To kuma wannan sunna ce ta rayuwa gaba ɗaya. Ina ne ke cewa in dana yawman li shakhsin to fa fi gadin ya tafalla fasbir idza laka adara bikal hudubi wa qullab dan fa ma ala kibri aru fin nari hina yukallab. Da za a ce da aka gino zinari haka za a yi amfani da shi, ba mai ganin sha'awansa. Amma in aka sa zinari a wuta aka narka shi, yana ba da ma'ana ko bai bayarwa? Yana ba da ma'ana. To haka dan adam in kaga Allah ya sako mai wahala, to so ake a fidda shi daga kangin wahalan kuma. Don haka in wahala ta zo ta jarabawa, sai a yi ƙoƙari a mayar ma Allah subhanahu wataala da jarabawa. Waɗannan bayin Allah ka ji sunan su ya dawwama, amma kuma in ka ji irin wahalhalun da suka sha kuma sai ka dawo ka tausaya musu. Don haka duk abin da ake so, duk abin da ake samu, ba a samun sa a sama, dole sai an sha wahala. Don haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana muwafaka. Duk wahalan da za mu yi, Allah ya samu yi mai amfani. Allah ya tsare mu da wahala wanda ba ta da amfani. Duk wahalan da za a yi, Allah ya sa a yi mai amfani. Shine babban abin da ake fata. Da fatan an gane wannan. Don haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya dube mu dube rahama. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani lokacin mutuwan mu, kuma Allah madaukakin sarki ya sa mu tashi da imani. Allah madaukakin sarki, wannan hanya da muke kanta, muna roƙon Allah ya haskaka al'amuran mu, ya ba mu fahimta, ya ba mu ikhlasi a cikin karatun da muke da dukkan ayyukan mu. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga miyagun kaddarori. Allah ya zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka taimaki ƴan uwa a duk inda suke. Ya Allah, masu taimaka ma wannan addini a ɓoye da bayyane, muna roƙon Allah ya taimake su. Masu zagon ƙasa ma wannan addini a duk inda suke, Allah ya shirya su. In ba su da rabon shirya, Allah ka mana maganin su. Allah ka ba mu da wamaiman zaman lafiya. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ya saka malam da lafiya, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara ma malam lafiya, ya raya zuri'a, ya ji kan mahaifa. Akwai saƙo kamin mu je ga tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Himma Islamic Medicine ta yi alƙawalin taimaka ma masu fama da matsalar rashin lafiya har su bakwai falalar watan Ramadan. Masu son ƙarin bayani suna iya buga lambar waya kamar haka: 0703692.
4448. Sanarwa daga Bello Himma.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai tambayoyi. Wannan ya ce, Allah ya ƙara malam basira. Malam, meye hukuncin mai zagin shugabanni a musulunci?
To, hukuncin mai zagin shugabanni a musulunci, ba shugaba ɗaya ba, ko ma waye, ba a son zagin kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, kar ka zagi dan uwanka, kar ka zagi dan uwanka, sai dai ka mai addu'a Allah ya shirya shi. Tabbas muna fama da wannan matsala a wannan ƙasa ta mu ƙwarai da gaske. To kuma in mun kalli abin, kowace ƙasa ana hukunta ta ne da al'adar mutanen ƙasan da kuma ɗabi'arsu. To mu ƙasar mu abin ya zama mana kaman ibtila'i da jarabawa. Kamata kunu yi wallahi ilaikum, kamar yadda kuke haka Allah zai ba ku shugabanni daidai da ku. Yanzu duk yadda muke zagin shugabannin nan, da za a ɗan jawo ka a ware maka wani abu, kai kanka sai ka gano gwamma su da kai. To inda matsalar take kenan. Saboda haka a madadin mu yi ta zagi, to mu yi ta addu'a. Ubangiji Allah ya shirya su, Allah ya yi kaza, Allah ya kaza. Allah ya ji kan Imam Ahmad bin Hanbal.
Amin malam.
Ya ce da Ubangiji zai mun garanti ɗin addu'a ɗaya karɓaɓɓa a yanzu, ya ce da na roki Allah ya shirya shugabanni na. Ya ce domin shiryansu ta fitawa amfani. Su shiryansu shiryan al'umma ne gaba ɗaya. To kuma in mun kalli irin ɗabi'a ta Laraba, yanzu mu kalli irin Misira, ka ga yadda ake takurawa malamai a Misira, ka ga yadda ake taka su, yadda ake so ake wahalar da su. Amma wallahi kullum zaka zuna Allah ka shirya shugabanni. Abinda suke cewa kenan. Ba ka taba jin sun ce Allah ya tsine musu. Allah ka shirye su, Allah ka gwada musu daidai. Ba da daɗe wannan ba, wata mata a Saudiya ta fito kusan rabi tsirara, daga ita sai ɗan kamfai kawai, tana rawa. To in ka kalli masu yi mata comment, wannan mata, duk wanda ya kalla ya ganta, Larabawa ne ƴan uwanta, amma sai ka suna cewa Allah ya shirye ki. Allah, mutum guda ne ya ce Allah ya tsibe miki, Allah ya tsine miki, ebe miki albarka. Daga baya ce mata astaghfirullah, Allah na tuba, ka yafe mu, Allah ka shirye ta. To kaga a nan mu zinki addu'a ta rahama shine alkhairi, ba addu'a ta musiba. Dan addu'a fa in Allah ya karɓa, wallahi sauka take. Kuma akasarin addu'o'i irin waɗannan wanda ake ganin ba kai ba ne, Allah ya fi tabbatar da su. Da haka sai mu yi taka tsantsan, mu roki alkhairi dan mu ma Allah ya ba mu alkhairi din. Allah ka yi mana mu. Na'am.
Sai wannan ya ce malam ina son, wannan ya ce malam yana son ya yi karatu, amma gashi yana fama da rashin basira, ko an yi karatu bai gane ba.
Na'am, yana son ya yi karatu amma kuma yana fama da rashin. To gaskiya abin da masana suke cewa, wanda duk kaga bai da basira a karatu ya gode ma Allah, shi ma rashin basiran wani rahama ne na Allah, dan zai ƙara masa himma da shauki. Wanda kaga ana yawan karatu da an yi ya gane shi kuma haɗari ake gudan masa a gaba, dan shedan zai raya masa yanzu fa yafi kowa. To daga wannan lokacin kuma an zube ƙasa. Amma duk abin da aka wahala aka same shi, to abu ne mai himma, mai nasara kuma ce. Da haka yin shawaran da nake bayarwa shine shawaran da Imam Shafi'i ya kai wa malamin sa Waqi: shakautu ila Waqi'i su'u hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi, fa innal hifza fadlun min ilahi wa fadlullahi la yuhda li ahad. Mutum in ya ga bai gane karatu, to yayi ta addu'a. Kuma karatu wallahi komi ganewanka kana buƙatar addu'a, dai rikicin da yake cikin karatu ba kaɗan ba ne. Ku ga manzon Allah da kansa, sai da Allah ya umarce shi wa qul rabbi zidni Allah ya ce ka zinki roƙon Allah ya ƙara maka ilimi kullum kullum, kai ta addu'a, saboda shi ilimi siffa ce ta Ubangiji.
ilma.
Kana iya zuwa gaba ɗaya Allah ya shafi abin, baka kuma da wani mai ƙarfin da zai iya kawo maka shi. Don haka shi yasa ake tawazu, ana roƙon Allah da kuma jajircewa. Ba a buƙatar ɗaga kai da nuna cewa isa da sauran wasu al'amura. To don haka muna ba da shawara, shi wannan mai rashin basira sai a dage da addu'a, musamman yanzu wata ne na addu'a cikin sujada. A dage ana roƙon Allah a cikin tahiya bayan an ƙare sallah, musamman addu'o'in dare da ake. Mu dage da addu'o'i da basiran da lafiya da sauran al'amura daban-daban, mu yi ta roƙon Allah kuma ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya zauna da mu lafiya, ya yi mana dukkan damuwa.
Sai tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce malam, me hukuncin wanda koyaushe sai ya ce wa matarsa ko yanzu yana iya rabuwa da ita don kawai ta ƙi masa biyayya ne ko don ta ƙara masa biyayya? Kamar yana ba ta tsoro.
Na'am, kullum yana ba ta tsoro. To abin da magabata malamai masana suke cewa, abin da duk baka so wa kanka, To kar ka so shi wa ɗan uwanka. Abinda duk zaka yi ma diyar wani, to kar ka mance zaka haihu kuma kai ma diyarka a gidan miji za a rama mata wannan. To kaga a nan sai mu yi wa kanmu, sai mu auna da ma'aunin adalci. Idan kana gaya wa matanka don ta maka adalci, wato shi fa asalin biyayya ana samun sa ne daga bin hanyar Allah. Asalin biyayya ke. Mafi yawan mutanen da gidajen su suka fi ƙarfin su, ba matsalan matan ba ne, matsalan masu gidajen ne. Domin ita shari'ar musulunci ta gindaya maka ga abubuwan da ake so kai. Ran da duk ka bar waɗannan abubuwan aka bar mata suke yi, wallahi daga ranar gida ya fita hannunka. Daga ranar gida ya fita hannunka. Amma ran da ka tsare hukukun shar'i, abin da aka ce kai kai, to insha Allah kai kuma ka jira sai kaga Allah madaukakin sarki ya sallaf ya tankwara maka su sun maka da'a irin yadda kake buƙata. To wannan gaskiya yana da kyau mu dage da ƙoƙarin bibiyan irin waɗannan masalih. Kuma shi tsanani bai sa wai a bi ka dan dole. Ko shugaba ne ya zama mai tsanani, to ƙara tarwatsa kansa yake. Amma ran da shugaba ya ɗauka shi ba ko yanzu ka ga khulafa'ur rashidin, manyan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wanda ba su bin sahabbai gida gida suna neman shawara har suka rasu suka bar duniya. In wata matsala ta tunkaro sai su zauna su ce meye mafita. Mu kalli nan mun tashi mu isko sarakunan mu don haka su. In sarakuna suka ga wata musiba tana tasowa, to za su bi gidajen malamai cikin dare. Malam, akwai wata musiba da ke faruwa, meye mafita? Malamai sai su ce to ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi. Kuma wallahi da iko Allah in an yi sai Allah ya gusar da wannan abin. Amma a yau da aka nuna ma Allah wayewa sai ya ce to ni ma bari in gwada muku wayewa. Yanzu kusan kowa da ido ɗaya yake bacci. Kuma wannan in mun tsaya muka yi nazari, wallahi akasarin matsalan da muke cikin mu muka tsokano ta da kanmu. Domin inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yadda da iyayenmu suka tsare sallah da amana da taimako da sauran wasu al'amura, a yau ko ɗaya cikin ɗari ba mu. Kuma muna son abin da suka samu mu samu fiye da shi. Zai yiwu ne? Ai ba zai yiwu ba. Allah bai zalunci. Dan haka fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falah. A ƙarshe magana ta sakin aure, mu yi taka tsantsan da ita. Musiba ce babba. Da yawa wani irin waɗannan kalmomin zai iya yin sakin bai ma san yayi ba. Don haka za mu samu wani lokaci insha Allah mu tattauna kan wannan matsala. Kasancewar lokaci yayi, ana ya kamata mu dakata. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Jama'a, kafin ayi addu'a muna da babban bako ƙara kambama da kuma ɗaukaka. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, malam Tayyib. Allah shi mana muwafaka. Za mu so mu ji a kalmomi wanda za a ƙara mana abin insha Allah ta'ala.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, muna yi ma Allah godiya wanda ya kawo mu a wannan rana ta 2 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah 1443. Muna roƙo Allah ya sa mu cikin bayin shi da za a gafartawa da 'yantawa da rahama. Muna gode ma Allah wanda ya kawo mu wannan makaranta da wannan malami wanda yake faɗi tashin kullum a yi abubuwan da al'umma za su samu shirya da kuma karantarwa irin karantarwa da magabata salaf da halaf suka yi. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mashi da kyakkyawan alkhairi. Allah ya biya mashi bukatun shi na alkhairi. Allah ya raya gidansa, ya sa ma makaranta ta yi albarka. Masu taimaka ma wannan makaranta, Allah taimake su. Kuma Allah ya shi ayyukan mu, ya cire mana rauni da gajiyawa. Alhamdulillah. Yan uwa dai, kamar yadda aka sani, mun shigo cikin Ramadan wanda magabata salaf da khalaf sun kasance idan Ramadan ya shigo suna koma kawai matashin da ya aure yarinyar da ya kaso tana so ne, kuma aka yi auren ba da wahala ba, cikin jin daɗi da yalwa. An kwana 2 ko sati guda yana ɗakin amarya, in ya buga nan ne ya kuɗi ga aljihu, ga amarya ko yaushe diba su haɗa idanu, sannan kuma ga kayayyakin arziki ɓangare-ɓangare. Ya haka ne nishaɗin wannan matashi. To haka bayan Allah suka kasancewa idan Ramadan ya shigo, suna cikin nishaɗi da jin daɗi da walwala, suna kyakkyawan fata zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce Ya kasance yana yawaita addu'a tun daga watan Rajab har zuwa Ramadan. Yana cewa, Allah ka sa mana albarka ga Rajab ɗinmu, Allah ka sa mana albarka a Sha'aban ɗinmu, Allah ka raya mu ka kai mu Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai alkhairi, wanda alherin shi ya iska mai bugawa. Amma idan Ramadan ya zo, Annabi na ƙara lullunka alkhairi, yana ƙara taimako, yana karanta Alƙur'ani da tadarusin shi tare da Jibrilu malaminsa. Kuma dama duk sanda Jibrilu ya zo wurin shi, sai manzo Allah ya sadaka don godiya ga Allah. To sai zama yana yawan zuwa wajen shi suna darasin Alƙur'ani, sai zama cewa wannan ya sa manzo Allah yana yawaita sadaka. Jama'a musulmi, Ramadan ba ƙaramin alkhairi ba ne wanda Allah ya yi ma al'umma Annabi. Mu tashi tsaye, kowa ya samu abin da zai samu. Fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Mu ɗauka kamar Ramadan ɗinmu ne na ƙarshe da Allah ya ba mu a duniya. Kowa ya aiki tukuru don ba mu san menene zai biyo baya ba. Ramadan wata ne na alkhairi wanda ba shi bayan shi ba wani watan da Allah ke buɗe ƙofofin aljanna sai a Ramadan. Ba wani wata da Allah ke rufe ƙofofin wuta sai Ramadan. Babu wani wata da Allah ke koro mala'iku suna yin cigiya da shela, ya bagiyal khairi aqbil wa ya bagiyal sharri aqsir. Ya mai son alheri zo, ga alheri ya zo. Ya masharranci takaita, ba watan ku ba ne. Jama'a musulmi, alkhairi ne duk watan da kai aiki Allah zai baka lada guda, in kai guda Allah baka 10. Man jaa bil hasanati falahu bi ashrati amsalha. Amma idan Ramadan ya yi, duk aiki guda Allah zai lunka ma shi sau 70 a cikin hadisi ingantacce. Don haka alkhairi ne mai yawa wanda ya kamata mu tashi. Watan karatu Alkur'ani, watan sadaka, watan sadar da zumunta, wata na yawaita ambaton Allah da azkar ingantattu. Duk sanda malam ya tashi ya yi karatu, sai ka ji an faɗi wata fa'ida, sai an faɗi wani azkar wanda riƙa shi zai zama alkhairi ga bayin Allah. To jama'a musulmi, har dai irin shekarar ga da aka shekaro, shekarar wahala, ga tsadar rayuwa, ga rashin kwanciyar hankali, kuma kullum an ka wayi gari gara jiya da yau, gara jiya da yau, gara jiya da yau. To mu tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kowane dare Allah na sauka a ƙarshen daren, sulusin dare na ƙarshe, Allah na sauka saman duniya yana cigiya, wa adda wata damuwa a warware mai, wa a cikin damuwa a warware mai, wa ka son wani abu a bashi, wa wani abu ya matsanani a warware mai a cikin kowane dare. To kaga Ramadan wani alkhairi ne, kuma ga dare mai alkhairi. Idan muka tashi tsaye, ni na tashi, kai ka tashi, Allah zai ba mu abin da muka so kuma ya yaye mana wa'annan matsaloli. Idan wagga matsalar ta kai ga ba wani wanda ake da garanti da shi, duk wanda ka ganin yana iyawa shi ma ya kasa, kowa ya hands off. To mu koma ga Allah kuma mu gane shi ne shi ɗai kai. Allah saka wa malam da alkhairi. Ko cikin jawabin shi yake cewa yanzu muna nuna wayewa, shi ko sai Allah ya rabu da mu. Dama shi duk sanda kai ma Allah kishiya, wallahi sai ka ji kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya garanti da Allah, duk abin da ya roƙa sai Allah ya bashi. Amma lokacin da Yahudawa da Qurayshawa suka haɗa kai, an ka kawo manzon Allah roƙo tambayoyi guda uku, suna tambaya bisa ga ruh da fitiya da sauransu. Manzon Allah ya ce zo gobe. Manzon Allah ya shagala bai ce insha Allah ba. Wahayi ya ɗauke sai da an kusan kwana 50 da wani abu. Allah dai saukar da ayoyin da Allah ka so ya walwale wannan matsalar, sai ce kada ka sake wani abu, la taqulu inni fa'ilu zalika gadan. Haka yaka cewa. To duk sanda mun ka ɗauki aikin mu mun ka ga wani ka iyawa, sai Allah ya kunyata mu da mu da shiya. Ƙasa ga dai mun tuɗa kana tun daga 'yan siyasa ga dawa, ai ta ana wani ka ga yana mutuwa saboda wani da ya hau sai abu ya canza. Shi ma yana da siƙa da kai ne, ya bar siƙa da Allah, sai Allah ya rabe da shi. To wajibi ne jama'a musulmi mu tashi tsaye mu yi addu'o'i, mu roƙi Allah, sai Allah ya yaye mana matsalolin mu. Allah ya saka Malam Yakubu da alkhairi. Allah ya biya buƙatu. Allah ya sa mu wannan makaranta albarka. Mazauninta na dindindin Allah ya gine shi. Yadda aka son ya ci gaba, Allah ya ci da shi gaba. Allah ya biya buƙatun bayi da suke raba buƙatar su gare shi, masu kawo sadaka a cikin wannan cibiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Allah gafara da rahama da yanci da haka duk Allah ka raba ka ba mu. Allah ka yaye mana matsalolin rayuwa, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu aminci, ka shirya da shugabannin mu, ka yaye mana dukkan matsalolin rayuwa. Assalamu alaikum wa.